Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na wato wannan lokaci na rana. Wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu akan wato gwamnatin wato Burkina Faso, wanda a yanzu haka akan ta za mu fara magana. Wanda a labaran namu za mu faro ne daga gwamnatin Burkina Faso a yanzu haka, wato gwamnatin soji kenan, wadda wato Burkina Faso ta kasance wato ƙasa a yankin Sahel wanda ita ma wato soji ne ke mulki. Wanda yanzu haka wato gwamnatin Burkina Faso ta tabbatar da wato watsin da ta yi da zarge-zargen da ake cewa dakarun da ke aiki tare da wato sojojin ƙasar sun kashe wato gwamman fararen hula daga tsirarun wato ƙabilu a yammacin wato ƙasar a cikin wato farkon makon jiya. Wanda babu shakka ana ci gaba da wato wannan zarge-zarge ne akan wato wannan gwamnatin sojin ta Ibrahim Traore akan wato abin da wato sojojin ƙasar suka aikata da kuma wato jami'an sa kai, wanda sun kashe wato fararen hulunan ne. Amma wato a yanzu haka gwamnatin ta tabbatar da cewa ta ƙaryata wannan batu na cewa wato sojojinta ba su aikata wannan abu ba. Sai dai wato kakakin gwamnatin wato Burkina Faso a yanzu haka ya ce wannan wani yunƙuri ne na neman wato ingiza mutane da haifar da wato rikicin ƙabilanci a ƙasar ta Burkina Faso. Wanda ya yi wannan kalami ne bayan wato zarge-zargen da ake yi wa wato gwamnatin sojin Burkina Faso da aikata wannan abu, wanda kuma ya tabbatarwa da 'yan ƙasar su watsar da wannan jita-jita da ake yi. Wanda kuma a hotunan da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna wato gawarwakin mata da yara da tsofaffi da aka yi wa wato kisan wulaƙanci a hannun wato ƙafafuwarsu a ɗaure, wanda an wannan kisa ne a lokacin da ƙafafuwansu suke a ɗaure, wanda babu shakka da kuma hannayensu, wanda wannan kisa ya kasance kisan wato wulaƙanci ne. Wanda kuma mutanen da aka kashe sun kai kimanin wato mutane 50, wanda wato mutanen wanda yawansu ya kai wato kimanin mutane 50 Fulani ne da ake zaune a yankin wato Salenzo. Wanda kuma kawo har yanzu wato wannan kisan mutane ya jawo cece-kuce a kafatanin wato ƙasar ta Burkina Faso. Sai dai wato gwamnatin wato Burkina Faso ta ƙaryata wato wannan kalami na wato danganta wato wannan abu da wato jami'an sa kai da kuma wato sojojin ƙasar. Mai sauraro dai sai ka ci gaba da biyo mu a cikin labaran namu domin ka ji abin da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ki mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka mai sauraro, idan muka yi duba da abubuwan da ke faruwa a ƙasar ta Burkina Faso, lamari ne ya ɗaiɗaice, domin babu shakka ita ma a yanzu haka wannan ƙasa a yankin Sahel tana fama da wato rikice-rikicen wato 'yan bindiga da kashe mutane don karɓar kuɗin fansa da kuma kashe mutane ba bisa wato babban dalili ba. Wanda batun taɓarɓarewar tsaro wato ita ma ƙasar ta Burkina Faso, mai sauraro, tana fama da shi. Kamar yadda wato ƙasar Nijar ke fama da wato taɓarɓarewar tsaro na hare-haren 'yan bindiga.
Haka wato ƙasar Mali ita ma ke fama da wato hare-haren 'yan bindiga. Kamar haka wato ƙasar Najeriya ke fama da wato hare-haren 'yan bindiga. Wanda babu shakka waɗannan ƙasashe da muka lissafo ma suna cikin wato jagaba a wato ƙasashe a yankin Afirka wanda suka fi fama da wato hare-haren 'yan bindiga babu gaira babu dalili, na kashe mutane da kuma wato ɗiban mutane don karɓar kuɗin fansa. Sai dai a kowace ƙasa da muka lissafo ma, gwamnatocin ƙasar a kodayaushe suna bayyanar da cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu ganin wato sun inganta kyakkyawan tsaro a kafatanin ƙasashen nasu. To masu sauraro, nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.